Ina yi mai uwana maza da mata barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi namu mai suna Sak Tech TV. To insha Allah a bidiyon mu ne za mu amsa wasu tambayoyi daga mabiyanmu akan WhatsApp. Na farko yana tambaya ne akan cewa ta yaya zai iya saita WhatsApp ɗin shi mutane su daina kallon shi online.
Idan mutum yana buƙatar saita WhatsApp ɗin shi mutane su daina kallon shi online, hanyoyi guda biyu ne. Na farko shine zaka danna alamar dage-dagen nan. Bayan ka shiga, zaka zo ka shiga wannan gurin da aka rubuta settings. Bayan ka shiga, kamar da kuke gani, sai ku zo ku shiga privacy. Bayan kun shiga kai tsaye, sai ku zo nan gurin inda aka rubuta online. To bayan kun shiga, za ku gana ku a everyone, everyone. To sai ku maido shi nobody, ya ku maido shi haka. To bayan kun maido shi haka, to babu wanda zai iya ganin ku online. Wannan ita ce hanya ta farko. Wannan ita ce hanya na farko. Idan kuka bar shi haka, to babu wanda zai gan ku online. Hanya ta biyu kuma shine, misali idan kuka dawo baya kuka zo kan WhatsApp ɗinku, za ku ga wannan alama plus, za ku danna, sai ku ga alama wannan matar ɗin, sai ku danna ta. To bayan kun danna ta, ita ma wannan mutane ba za su gan ku online ba. To sai dai ita wannan hanya ta biyun ta sha bambam da ta farkon, domin idan kuka danna alama wannan matar ɗin, kuma ba za ku ga mutane online ba, su ma ba za su gan ku ba. Amma idan kuka bi wacce hanya ta farko, to za ku iya ganin mutane online, amma su ba za su gan ku ba. Da fatan dai kun fahimci yadda nake nufi.
Na biyu kuma yana tambaya ne akan cewa idan ya ɗora status akan WhatsApp ɗin shi, idan mutane suka kalla, bayya ganewa cewa wane ya kalla, wane ya kalla. To ƙarin haske da zan yi akan wannan shine matsaloli guda biyu ne akan wannan. Domin na farko, idan mutum ya ga dama zai iya saita lambar ka ta yadda zai iya kallon status ka ba tare da ka gane ba. Na biyu kuma, WhatsApp ɗinka ma zai iya shiga wata matsalar da za ta sa mutane ba za su samu damar kallon status ka ba. Amma insha Allah a wannan bidiyon zan warware muku waɗannan matsalolin guda biyu.
Mutane suka kalla bayya ganewa. To shi ma kusan ce matsala guda biyu ne. Na farko, idan ya kasance duk mutanen da suka kalli statun ka ba a nuna maka, to kai tsaye ka zo wajen wannan gurin da ake ɗage-ɗage guda uku. Bayan ka danna shi, kamar ku gani, sai ka shiga private, sai ka shiga settings. Bayan ka shiga settings, sai ka zo ka shiga privacy. Bayan ka shiga, sai ka zo wannan gurin da aka rubuta status. To bayan ka shiga, kamar ku gani, idan ka isko shi anan, ka maida shi wannan my contact, wanda yake nufin duk wanda suke da lambobinka za su iya kallon statun ka. Amma idan ka isko shi anan, to wannan guri ne wanda za ka iya zaɓa adadin mutanen da za su iya kallon statun ka. Kenan kila a cikin ka zaɓi wasu, wasu baka zaɓa ba, kenan ba za su ma samu damar kallon statun ka, barantana ka gane cewa sun kalla. Sai kuma matsala ta biyu, wannan shi kuma mutane ne idan sun ga dama za su iya saita lambar ka. Kamar da kuke gani yanzu, misali inda zan koma baya, ga lambobi na. To inda zan shiga kan wannan lambar, bayan na shiga, kamar da kuke gani, zan zo kan nan. Bayan na shiga nan, kamar da kuke gani, zan zo wannan gurin in kunna shi. Bayan na kunna, sai in zo zaɓi inda aka rubuta hide status. To bayan ka shiga na yi haka, ka saita shi, to wannan na yi ma lambar shi haka, misali wanda wannan na yi ma lambar shi wannan setting ɗin, to ko da na ɗaga status shi ba zai gane ba. Kun ga kenan idan har ya kasance mutane kowa, ko in ce idan ya kasance idan ka ɗora status ka, kowa idan ya kalla ba ka iya ganewa, to ka je ka diba wancan matsalar ta farko. Idan kuma ya kasance wasu daga cikin mutane ne ka gani, misali ɗaiɗai ne, ba haka ba wai duka kowa bane ba idan ya ɗaga baka ganewa, to wannan matsala ce. Ma'ana mutum ne ya ga dama ya saita lambar ka, ko da ɗaga status ka ba za ka gane ba. Da fatan kun fahimci wannan.
Na uku kuma yana tambaya ne akan cewa idan ya tura ma mutum saƙo, bai ya ganewa cewa wannan mutumin ya ɗaga saƙon shi, ma'ana alamar kore da ke nuna cewa mutum ya ɗaga saƙonka shi ba a nuna miya. To shi ma wannan matsala kusan guda biyu ne. Na farko, mutum idan ya ga dama zai iya seta lambar ka ta yadda zai iya ɗaga saƙonka ba tare da ka gane ba. Na biyu kuma, idan wata matsala, ko in ce akwai matsalar da WhatsApp ɗinka idan ya shiga, kusan in ce duk mutane idan suka ɗaga saƙonka ba za ka gane ba. To shi ma insha Allahu a bidiyon mu ne zan warware muku waɗannan matsalolin guda biyu.
To sai wanda yake tambaya akan cewa idan ya tura ma mutum saƙo, idan ya ɗaga bai ya ganewa. To kusan ce shi ma matsala guda biyu ne. Idan mutum ya ga dama zai iya saita lambar ka ta yadda zai iya ɗaga saƙonka ba tare da ka gane ba. Ko kuma akwai wani settings da ya samu matsala a WhatsApp ɗinka, wanda hakan yakan sa idan mutane sun ɗaga saƙonka ba za ka gane ba. To na farko dai, idan ya kasance duk mutane ne da suka ɗaga saƙonka ba ka ganewa, to kai tsaye ka zo wajen settings, ɗige-ɗige guda uku, sai ka shiga settings kamar yadda kuke gani, sai ka koma privacy. Bayan ka shiga, kai tsaye ka zo nan gurin, zaka gane shi a kashe, sai ka kunna. Wannan guraren da kuke gani, za ku gani gashi an rubuta everyone, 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 my contact. To su ma idan ka isko su ba haka nan ba, misali idan ka isko su kamar nan, idan ka shiga sai ka isko shi a nobody, to ka maida shi everyone. Ma'ana waɗannan guraren ka maida su everyone, kuma wannan gurin ka kunna shi. Idan ya kasance duk mutane ne idan suka kalli status ka baka, idan suka Ɗaga saƙonka baka ganewa, to ka zo ka diba wannan gurin ka maida shi everyone everyone. Idan kuma misali mutum ɗaya ko biyu ne ka gani kawai idan ka tura musu saƙo idan sun ɗaga baka ganewa, to wannan su ne suka ga dama suka ɗora. Yanda ake ɗorawa kuma shine kamar haka. Yanda ake ɗorawa kamar yadda kuke gani kai tsaye, idan na zo kan lambobi na na danna kan wannan lambar, idan na zo na shiga wannan gurin, zan zo wannan gurin, kun gane shi a kunne, to zan a kashe kai zaka isko naka. Misali idan mutum ya danna wannan abubuwan kamar yadda kuke gani nan ga su, idan ya kunna su kai tsaye waɗannan abubuwan, to idan ya kunna waɗannan abubuwan, kun gane su inda na ga su nan na kukkunna su, to idan ya ɗaga saƙonka babu yadda za ka gane. To shine mutum idan ya ga dama ya ma lambar ka wannan settings ɗin, to zai iya ɗaga saƙonka ba tare da ka gane ba. Kun ga kenan idan har lambobinka ne gaba ɗaya idan ka tura musu saƙo idan suka ɗaga baka ganewa, to ka diba matsalar ta farko. Idan kuma ya kasance mutum ɗaya biyu ne haka gani irin wannan matsalar, to su ne kawai suka ga dama suka yi wannan settings a kan lambarka. Da fatan kun fahimci wannan.
To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. A wannan bidiyon mun amsa wannan tambayoyi ne don saboda mu nuna muku cewa yana da kyau idan mun yi bidiyo, mutum idan yana son ƙarin haske akan wani abu ko kuma tambaya akan wani abu, ya yi mana a comment. Domin in ce idan mutane suna yi mana comment, haka nan ne yake nuna mana cewa ga irin bidiyon da mutane suke so mu dinga yi musu. Domin kusan in ce kawai muna zamna ne mu tsara bidiyon da muka ga ya kamata mu yi. To amma idan kuna yi mana comment, za mu dinga yi muku bidiyoyin da kuke tambaya akan a yi muku irin su ne. Don haka comment yana da matuƙar muhimmanci. Don haka duk wanda ke da tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan wani abu akan waya ko kuma wanda muke a wannan channel ɗin, yana da damar yi mana a comment. Don haka ku danna mana like, sannan ku subscribe na channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan idan da tambaya ko kuma neman ƙarin haske akan wani abu, ku yi mana a comment. Mun gode.